Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a gidan wannan talabijin namu na Bahaushe TV 24 a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Daga Al'adunmu. Yau ma a cikin wannan shiri mun zaƙulo muku ɗaya daga cikin manya-manyan masu ba da maganin gargajiya na wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mun yo duba ne a jihar Sokoto a garin Tambuwal, muka zaƙulo muku ɗaya daga cikin masu ba da maganin gargajiya na wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar yadda Bahaushe ke cewa, waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Sai ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin da wa muke a wannan mako.
Dakta Jamilu mai magani, mai taimako cikin zamani. Duk matsalar ku ta warware idan kuka zo ga mai magani.
Dakta Jamilu mai magani, mai taimako cikin zamani. Duk matsalar ku ta warware idan kun ka zo ga mai magani.
Barkanmu da dawowa a cikin shirin. Na san ko daga jin wannan take wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa masu amfani da magungunan gargajiya, na san sun fahimci da wa muke a cikin wannan sati. To koma dai ya ake ciki, Dakta, bismillah.
Alhamdulillahi ala kulli halin, alhamdulillahi bi karamatihi. Wa sallallahu ala nabiyil karim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa sallallahu ala nabiyil karim, sallallahu alaihi wa sallam. Na farko sunana Jamilu N Musa, Jamilu Musa. Musamman na kasance cikin masu harkar magunguna, amma ba shine asalin kasuwanci na ba, kuma ba shine asalin business na ba. Na yi business kasuwanci bila adadin a rayuwata, kowane kala na yi. Dukkan matakin da ya kamata a hau a yi nema na ɓangaren ɗan adam na nema. Yanzu kuma da Allah ya juyo da ni akan ba da magungunan cututtuka na ɗan adam, shine yasa ni mai da sunana Dr. Jamilu Mala'ikal Jinnu, ko kuma Malam Jamilu Mala'ikal Jinnu.
To masha Allahu, Malam Jamilu Mala'ikan Jinnu. To kamar yadda masu bibiyan mu a cikin wannan shiri namu a baya ka sanar da su yadda ka tsinci kanka a cikin harkar ba da maganin gargajiya. To yanzu mai sauraro ko zai iya sanin wane ƙalubale ka fi fuskanta a cikin wannan sana'a taka ta ba da maganin gargajiya?
Musamman dai ƙalubalen da nake son na gaya maka na ɓangaren dai 'yan uwana dai ne musulmi masu ɗan yi min mummunan hukunci, kamar irin waɗanda ke cewa ba magani nake bayarwa ba, ƙwaya ce nake bayarwa. Sai akwai wani mutum ɗaya yana gabas ga garinmu yake cewa har giya za a iya samu a gurina ko kuma a ɗakina na aiki. Shi yasa ina tare da yaransa, shi yasa shi ya kora yaransa. Don haka duk wanda bai kora yaransa wurin nan ba, to zan lalata shi, zan sa shi shan giya. Wal iyazu billahi. Wannan mummunan hukunci ne na ɗan adam wanda baka taɓa gani ba, baka sani ba, ba a yi gabanka ba. Wannan hasada ce. Dalili da wannan yasa dukkan wasu abubuwa da nake son na faɗa maka Bahaushe. Iya dai ka bakin inda ni tsaya nan, musamman dai ne zan ce kamar baiwa ce ta Ubangiji ya bani wadda nake ganin wahalhalun da na sha na rayuwata. To sai ga shi ‘yan uwana na kusa da ni su ne, wani ya ce ba na sallah, wani ya ce ƙwaya nake ba mutane, wani ya ce har giya ina saidawa, ko kuma har giya ana samu a gurina a ɗakina. To dukkan wannan ni bai dame ni ba, saboda na san hasara ce, ko kuma na san hasara ce. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gwagwarmaya da wa'annan kamar irin su Abdullahi bin Ubayyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da Abdullahi bin Ubayyu. Abdullahi bin Ubayyu ya kasance tare da kafurai. Abinda manzo Allah ya zo ya faɗa shine zai je ya faɗa maka kafurai. Abinda kafurai suka faɗa shine zai yi su kuwa da dokinsa ya zo ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gano wannan Abdullahi bin Ubayyu munafiki ne, duk da haka a haka ya tafi da shi. Abdullahi bin Ubayyu da Allah ya tashi kama shi sai ranar yaƙin Badar da aka fito za a yi yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifi ne ga Bilal. Bilal shine ladanin masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya fara kiran sallah a faɗin duniya. Wannan Bilal ɗa ne gurin Abdullahi bin Ubayyu, amma lokacin da aka je fagen yaƙi Abdullahi bin Ubayyu wannan ɗan nasa shi ya kashe shi. Kuma dalilin da ya kashe shi, dalilin shi Abdullahi bin Ubay ya kasance munafiki, shi kuma Bilal ya kasance mabiyi ne ga manzon Allah, yaro ne ga manzon Allah, kuma tare da al'umma annabi yake, kuma shi musulmi ne. Yanna zai tsani uban shi har ya kashe uban shi a fagen yaƙi dalilin munaficin da yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da maƙiya bila adadin. To bale ni dan adam, ai ni ban isa in ce ba zan kasance tare da maƙiya ba, domin yanda ya shi wanda nake bi nake koyi da shi ya yi zama da su, ya yi gwagwarmaya, ya sha yaƙi da suwa. Ni kaina haka dukkan yanda suka zo min sai na tara hannu biyu na karɓa na yi du'a'i wurin Ubangiji.
To gaskiya ne Malam Jamilu Mala'ikan Aljani, haƙiƙa mai sauraro ya ji ƙalubalen da ka fuskanta a rayuwa da kuma wanda kake fuskanta a halin yanzu. To yanzu mai sauraro zai san ya san wane irin nasarori kake samu kuma daga jihohin da kake turawa magunguna.
Alhamdulillahi, na samu yabo da godiya ga dukkan jihohin Najeriya, har ta tun daga jiha ta Sokoto State, Tambuwal Local Government, Sokoto State, Kebbi State, Zamfara State, Niger State, Katsina State. Na samu yabo da godiya sosai da sosai, na samu yaba sosai da sosai. Musamman na Sokoto na yabawa da ni, na Kano ma suna yabawa da ni, na Birnin Kebbi ma suna yabawa da ni, Niger State suna yabawa da ni. A nan cikin garin mu nan Tambuwal Local Government su ma musamman suna yabawa da ni. Duk wanda na taka aikin zan yi nasara. Musamman amma mahaifata a cikin garin mu ya kasance min dukkan wani aiki da aka kawo na jinnu ne, na neman taimako ne, sihiri ne ake son a karya, menene mahaukaci, domin mahaukata nakan ɗaure. Mahaukaci ne, wane ne, kowa ne a dukkan al'umman da nake tare da su waɗanda ke mahaifata asalin ƙauyen mu a nan Riga ta yamma gaba gida, kamar wadda ka san da labarinta. To a wannan garin ne ya kasance musu, ni na kasance musu kamar wani abu ne mai nauyi, ko kuma wani abu ne wanda ya kasance ɗaukakar da Ubangiji ya min, da akwai wani mai isa hannu ya ƙwace ta, da zai sa hannu ya ƙwace ta, amma ni haƙuri nake ba su su bari har ran da Allah ya tashi, har ran da Ubangiji ya tashi raba ɗaukar abunsa. Idan ya ɗauki abunsa, magana ta riga ta ƙare. Amma babu wani wanda ya san wannan, yanzu na bayyana shi ne domin duniya ta san dalili. Danja ni Malam Jamilu Mala'ikal Jinn ban kasance cikin harkan magani ba kamar baƙon haure. A Allah ne ya ɗora ni, kuma alhamdulillahi ala kulli halin.
To Malam Jamilu Mala'ikan Aljani, muna da ragowar minti 1 a cikin wannan shiri namu na daga al'adunmu. To wane irin fata za ka yi wa abokan cinikayyarka na magani waɗanda suke siyan magunguna a gurinka da kuma al'ummar wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
Al'umman Najeriya ko in ce al'umman musulmi gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi, ina fatan dukkan wani ɗan adam da mai bada taimako da mai neman taimako, Ubangiji Allah ya sa kowa ya dace, Allah ya ɗora kowa akan hanyar nasara, Allah ya ba kowa sa'a, darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mai matsala ta ciwon ido ya zo gun Jamilu mai magani.
Dakta Jamilu mai magani.
Mai ciwon kai ko da ɓari ɗaya to ya garzayo ga mai magani.
Dakta Jamilu mai magani.
Mai kumburin jiki ɗan taho ka zo ga Jamilu mai magani.
Dakta Jamilu mai magani.
Mai matsala ta ɓarin jiki kai ma ka zo ga mai magani.
Dakta Jamilu mai magani.
Mai sikila ka taso ka zo domin ka samu naka magani.
Dakta Jamilu.